Yanzu ka kama mu kana tare da tashar nan ta Arewa a Yau, inda muke tattaunawa da wato Kaftin Yahaya J. Umar mai ritaya, masanin tsaro a wannan ƙasa, kana kuma mai fashin baki akan lamuran a yau da kullum. Kaftin, bari mu dawo jihar Kaduna Yobe. A ɗan kwana-kwanan nan, mu ɗan taɓa minti 1 zuwa 2, a ɗan kwana-kwanan nan an hango ku a wato jihar Gombe, wato da ta kasance tsakiyar arewa maso gabashin Najeriya. A nan aka tsakiyar arewa maso gabas na Najeriya, wanda nan ne aka gudanar da taro na jam'iyyar APC, wanda ka kasance ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro da aka nuna mubaya'a ko goyon baya wa shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda har rashin kiran sunan ɗaya daga cikin wato mataimakin shi shugaban ƙasa wanda ya fito daga yankin ka, wato musamman jihar Yobe da Borno, ya jawo cece-kuce ko hargitsi ko yamutsi ko aka tada jijiyan wuya, aka tada kura a wajen wannan taro. Yaya, kafin mu shiga cikin jihar Yobe gadan-gadan, zan so mu ɗan yi magana akan wannan dambarwar, ta ina zai shafi siyasar jam'iyyar APC a mataki na ƙasa?
To, alhamdulillah, Allah ya taƙaita abu baya mutanen da suke cikin hall ɗin, a nan ne aka yi wannan damuwa.
A cikin dai cikin ɗaki a nan rigimar ta ƙare.
Wanda suke waje ba san me yake faruwa ba.
Kuma na wajen sun fiye Allah.
Ai nan ne ma problem ne yake. Allah ya taimako, kafin su farga har an watse. To, in ka dubi yanayin wannan dama wannan zonal endorsement ko kuma zonal summit don a samu ra'ayin yan zone ɗin a tafiyan da ake ciki.
Musamman 'ya'yan jam'iyyar.
Yes, kuma aka ce an yi endorsing shi Ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, amma ba a sa Kashim ba.
shugaban ƙasa.
To, abin da za ka duba, wani mun san cewa by the constitution na ƙasar nan ya nuna, dokan tsarin mulkin Najeriya ya nuna cewa shugaban ƙasa shine kawai ticket holder ɗin. Shine yake da right ya selecting wanda zai tafi da shi. To, but amma in ka dubi history Najeriya tun daga First Republic, shiyan siyasa na farko, lokacin su Tafawa Balewa da Sardauna, yadda aka yi haɗaka Zik da Tafawa Balewa, then na dubi Shagari yadda ya zo, Shagari yadda ya shigo a lokacin shi da mataimakin shi Obasanjo, haka suka je da Atiku, za a cire shi ba a cire shi ba, Goodluck haka. So yawanci idan aka yi zaɓen wannan ticket na farko, a moral, a sha'anin siyasa ba a canjawa in ba wannan ya samu wani problem ba. Ya kamata wajen mu zone nashi mu yi endorsing ticket nasu, Tinubu Kashim ticket for still 2027. Shine an nuna mushi kariya da kuma yabo mai kyau. Bai kamata a zo a ce a ƙasan shi ma an zo an yanke ɗaya ko. To, me laifin da a siyasance kenan? Mun san cewa wani shugaban ƙasa kake, amma kuma ai tare muka yi da kai aka ba mu ticket da muka yi subsidy after the convention. So ba mu tsammanin wannan abu zai faru ba. Kuma unfortunately, babban ma abun kunya, shi Comrade Salisu, who is the chairman na deputy chairman na North Central a North East ko, a zaman shi ya kamata ya yi supporting region nashi first. Duk da ma ai ba wai mun ce ba za a yi Tinubu ba. We are not coalition members, we are APC members ko, and we are not seeing any wrong thing doing between two of them.
Wato ba ku ga wani abu wanda suka yi wanda ba daidai ba, ko kuma a ce an samu wani saɓani da zai hana gudanar da ayyuka tsakanin shi shugaban ƙasa da kuma mataimakin shi.
To, suna zaman lafiya, baka taɓa yin cece kuce ba. Atiku da Obasanjo duk duniya sai da suka ji su, har kotu sun je, har an cire security Atiku, amma still yet sun tafi tare. Amma shi Kashim is very loyal ko and dedicated, kuma he is sound minded. Duk da ma su suna cewa kasa abun da ya jawo wannan abubuwan, abu strategies ne na PD na APC, suna ta canja tunani. Wasu suna cewa to yanzu in zaɓen za a yi, suna lissafi ya za su yi su kawo Christian Muslim, saboda kamar yanzu coalition za su je su yi balancing. Kasan suna kallon abin da wancan suke yi ne. Ko lokacin da aka zo zaɓen 2023, ana maganan Christian Muslim Muslim ticket, because Obi da Atiku sun ware, yana ɗaya daga cikin factor.
Kuma bulk na kuri'ansu.
Na'am.
To.
Captain, duk da cewa.